Na'am, Allah ya sa mu gane. Shi sa wanda Allah ya bashi aljanna to ya gode ma Allah. Aljanna da kanta ta yi magana ta ce muminai sun samu rabo. Allah ka sa mu cikin muminai. Ka sa mu cikin masu tsoron Allah, almuttaqin, masu tsoron Allah. Idan aka ce tsoron Allah shine a same ka inda Allah ke so, a rasa ka kuma inda Allah bai so. A same ki wurin karatun Kur'ani, a same ki wurin tasbaha, a same ki wurin gaskiya, a same ki wurin nafilfili, a same ki wurin sadaka, a same ki wurin sada zumunci, a same ki wurin haƙuri, a same ki zuwa inda Allah ke so duka lokacin nan. Amma haka kuma a rasa ki, ba ki wurin karya, ba ki wurin gulma, ba ki wurin game-game, ba ki wurin raba dangi, ba ki duk abin da Allah bai so duka lokacin kin zamo mumina. Allah ka sa mu cikin su, ka sa mu cikin su ya Rab. To aljanna mai ta kunsa Allah ya sa abi ya sa Allah ya ce sun yi rabo, hada'iqa wa anaba. Allah ya ce a cikin wannan aljannan nan suna da gonakai, akwai gonakai, itacuwa da aka shuka na abinci na marmari, gida gashi nan. Kamar da muka yi magana gaba muka ce aljanna an yi ta ne gida ne wanda take lambu ne. Kayan da ke cikin gidan aljanna green, ido kamar na son gani yadda zaki ga an yi wuri gashi nan, an gyara wuri, an yi shuke-shuke, kaya masu kyau. Kika ga Turai ko kika ga garin da suke iya wa'annan gyare-gyare, to za ki ga kamar lalle kan aljanna ya yi kyau. Ga gida sai ga gadin an yi ko ta ina. To wadanga abin da ake ce ma aljanna misali kenan. Akwai itacuwa cikin gidan aljannan nan. Duk wani dangin itacen da mutum ke ci ya samu kwanciyar hankali duka yana cikin aljanna. Duk wani dangin itace duka da kika sani, apple ne, inab ne, mango ne, abin nan ayaba ne, lemu ne, duk abin da muke ci shi nan ga duniyan ga duka na fruit duka yana cikin aljanna. Kisa Suratul Bakara Allah ya ce wai kwatancin aljanna, abubuwan da aka ba mu nan ga duniya za mu ga irinsu, amma dadinsu daban ne, ba kaman su ba ne. Shi yasa a lokacin da mutane ke cikin aljanna Allah ce wai kullama rizqu minha min samaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Haka Allah ya ce. Allah ce wai a cikin aljanna duk lokacin da za a ba su mutanen aljanna za a ba mu, Allah ya sa muna ciki. Ya ruwa ya kai wurin aljanna ki sa kanki da sauri. Lokacin da za a ba mu abinci a cikin aljanna Allah ya sa mu ne haka nan, ya katarshe mu da aikin yi. Da an zo da kayan marmari, rizqu minha min samaratin rizqa, da an kawo kayan marmari wanda yake na azurtawa da Allah ya azurta mutanen aljanna, sai su ce qalu hadha allazi ruzuqna min qabl, wanga ko shine fa Allah ya hore mana ya azurta mu daga cikin da aka ce daga cikin duniya fa muka ci irin kayan apple da muke ci, irin kayan gwaba da muke cin mango. Aka ce a'a, an kawo muna irin kamanni su ne domin dandanin su daban, kamshin su daban, komin su daban a cikin aljanna. Inabin da zaki ci shi daga nan duniya ba irin wannan inabin nan ne ke cikin aljanna ba. Allah ce ya ajiye komi a cikin aljanna. Mutum na cikin gidan shi, kina cikin aljannanki, ga kayan marmarin kuma ba sai an tashi an zungure ko da itace ko an yanka da itace ba, da sanda ko an hau ba, la.
Kutufuha daniya, kamar wani aya da Allah ce kutufuha daniya, ya ce duka itatuwan tana kasa ne, kasa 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 daidai da mutum yake. Idan kana son ka yanka, sai ka sa hannunki ki kante daga zaune, daga tsaye yayi daidai da ke, daga sugune ma yayi daidai da ke, daga kwance ma yayi daidai da ke. Duk abin da kike so duka na cikin aljanna Allah ce zai baki. Shi sa waɗannan gonaki ne da kayan inabi a cikin wannan aljannan na Allah mu roke ka ka ba mu. Aljanna akwai kaya da yawa, abubuwa da yawa a cikin aljanna da Allah ya muna maganan su iri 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 a cikin Alkur'ani. Sai san Allah ya magana aljanna duka ce tajari min tahti hal anhar. Bayan kayan marmari marmarin da Allah ya ba mu a cikin aljanna kuma sai ga korama kuma yana gudu a karkashinta. Yadda kike son ruwan apple, ga apple ki ci, ruwan apple ma za ki ci, ga mango ki ce ki sha ruwan mango ki sha, ga inabi ki ci, ga shi na duk abin da kike so duka Allah ya yi tattalin shi ga waɗanda suka ji tsoron shi. Ruwan giya duka yana cikin aljanna. Allah ya sa mu gane. Waɗanga abubuwa ne da Allah ya yi matattali wa mutanen aljanna. Ga gonanki gidanki, ga kominki gidanki, ga kayan fawakihinki, dukan dangin fawakihi da kike so duka gashi tare da ke masu daɗi. In guna za ki sha, yayan shi bai damunki. In lemu za ki sha, ba shi da yaya ma ya dame ki. In mango za ki sha, ba shi da ƙwallon shi ba, ba kuda ma balle ya bi ki. Duk abin da za ki sha duka gashi Allah ya aje miki. Abin da Allah ke so mu da shi ne shine biyayya. Allah ce wa kawa'iba atraba, bayan haka kuma da mata buduri waɗanda suke mammanansu na saye, kyakkyawan mata, isassun mata waɗanda suke shekarunsu iri ɗaya, wani bai fi ɗaya ba. Wanga shi ne abin da za ba maza kyauta a cikin aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar. Abin da Allah zai ba maza a cikin aljanna kenan. Su bayan ya ba mu tare da su wanga kayan gonakai da kowa da abin da Allah ya bashi cikin aljannan nan, Allah ce zai ba su mata. Matan nan kuma shekarunsu ɗaya ne, kamar da maluma suka ce za a samu kowa shekaran shi kamar shekara 30 za a same su, za a yi musu waɗannan, kowane zai shiga cikin aljanna. Allah ya sa mu gane. Suna da waɗannan mata kyakkyawai a cikin aljanna. Aka ce duk namijin da zai shiga aljanna, kowane namiji guda Allah ya hore mai mata fiye da 40 ko 40 ne. Allah ya hore mai mata, kowane namiji yana da mata, mata kai kaman 40. Domin wai za a zo a zubo da wani girgije a cikin aljanna. Wannan girgijen nan idan ya shigo ya zo bisan aljanna, sai a zubo da hadarin mata. Namiji yana riƙe da wanga mace, bai kare ba shega wata mace tana zubowa, sai ya sake wan ya tuma ya kama wannan, yana jin daɗin shi a cikin aljanna. Maza su ji tsoron Allah, maza su yi ma Allah biyayya, maza su hannu da abin da Allah bai so, su sauke nauyin da Allah ya aza musu, su yi adalci tsakanin matansu, su yi ƙoƙari su iya su sauke abin da Allah ya dora musu, su samu aljanna. Yar uwa, tambayi ke kanki to, akwai matan horal ain suna cikin aljanna kamar da Allah ya ce cikin Alkur'ani, waɗanda zai ba su, ya ce wa hurul ain ka amsalin lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah zai ba maza mata Hurul ainin nan a cikin wannan aljanna nan, in ka gansu kamar lu'lu'u ne kansu da sauransu, domin su wa'annan matan nan kyakkyawan mata ne, ba su taba haila ba, wani bai taba taba su ba, wani bai taba taba su a cikin aljannan nan ba. Sabuwa ne kau a cikin roba za a doki a ba wa'annan mazan nan. Ina kike yar uwa da kike fada daga nan ga duniya? Allah ya gama ki da kishiya guda,